Wasu 'yan gudun hijira a ƙaramar hukumar Shagari da ke jihar Sokoto sun gudanar da zanga-zanga domin nuna adawa da matsalar tsaro da ta addabe su. Idan yau ne farkon zuwan ku wannan tashar tamu mai albarka, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da kawo muku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Wasu 'yan gudun hijira a ƙaramar hukumar Shagari da ke jihar Sokoto sun gudanar da zanga-zanga domin nuna adawa da matsalar tsaro da ta addabe su. Aƙalla mazauna ƙauyuka kimanin 10 ne suka yi zanga-zangar a kan titin Jere zuwa Sokoto kan abin da suka kira watsi da gwamnatin jihar ta yi. Masu zanga-zangar sun koka kan yadda 'yan bindiga suke tilasta masu barin garuruwansu, inda suka buƙaci a kawo masu ɗauki. Rahotanni sun nuna cewa mata da masu shayarwa ne daga cikin waɗanda suka gudanar da zanga-zangar. Shugaban ƙaramar hukumar ta Shagari, Alhaji Maidawa, ya shaida cewa suna sane da masu zaman gudun hijirar, kuma gwamnati na iya bakin ƙoƙari don ganin sun koma garuruwansu. Sannan gwamnati ta ɗauki matakin zuwa yankunansu domin samar da tsaro don su koma garuruwansu, in ji shi. A jihar Kebbi ma da ke maƙwabtaka da Sokoto, al'ummomin wasu ƙauyukan sun koka kan yadda mayaƙan Lakurawa ke korarsu daga garuruwansu tare da aza musu haraji kan dabbobinsu.